Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu za mu ɗora da yadda ake buɗe position a future trading.
Idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, ka yi like, mun gode. Yadda za ka buɗe position a future trading.
Fari ya zama kamar dai spot trading, ya zama kana da USDT ɗinka, ka tanaji USDT ɗinka. Yadda za ka tanaji USDT ɗinka shine ka je ka yi P2P a exchange ka, ka mallaki USDT. Bayan ka mallaki USDT ɗinka shine mai ka yi analysis naka, ka gano ina za ka yi buy, ina za ka yi sell, wani coins. Idan an baka signal ne, za mu yi misali ne da misali an baka signal. Since ba mu fara nuna yadda za ka yi analysis da kanka ba, amma muna nan tafe za mu nuna muku yadda za ku yi analysis da kanku, kamar yadda yanzu muna cikin wajen yin analysis ɗin ne, trading view. So da fari ka ya zama kana da detail na signal ɗinka da aka baka kamar wannan. Yanzu ga za mu yi example da wannan Popcat. Gashi sunan coins ɗinmu Popcat. Me za mu yi? Short za mu yi. Ok, ga entry namu, an ce mana on market. An ce mu yi amfani da 20x leverage, stop loss namu gashi an bamu, take profit gashi, risk an ce ka yi amfani da 5% na account ɗinka. So wannan shine signal. Yadda za ka shigar wannan shine sai ka tafi cikin exchange ka. Da fari ka ɗau a ƙwaƙwalwarka mai Popcat. Popcat kake nema. Ba mu tafi. Aka tafi cikin exchange ka. Idan ka shigo cikin exchange ka, so kamar yadda kuka sani muna cikin dai demo account ne. Gashi, sai ka koma ɓangaren mai ɓangaren future trading. Idan ka koma ɓangaren future trading, kamar yadda gashi na yi clicking, mun koma future trading. Kana me? Kana kan Sol USDT. Muna kan Solana ne, gashi Sol USDT. So sai mu yi clicking mu nemo coins ɗin da aka ce mana. Gashi, sai ka yi searching mai Popcat. Gashi nan ya fito. Sai mu zaɓi mai perpetual ɗin nan, Popcat USDT, USDT perpetual. Perpetual ɗin nan yana standing ne na future trading. Wannan yana nuna mai spot. So ba shi za mu ɗau ba. Ka kula wajen zaɓen nan, always ya zama ka kula. Idan future trading ne, ka ɗau future perpetual. Idan spot trading ne, ka ɗau spot. Gashi nan. So yanzu mu za mu yi mai future trade ne, sai ka danna perpetual ɗin nan, mai perpetual. So gashi nan ya buɗe maka. Nan gashi nan ɓangaren chart. Ok, ba analysis za mu yi ba, sai ka tafi mai ɓangaren trade. Idan ka danna nan ɓangaren trade, sai ka ja sama, cin da already signal ne aka baka, ba ruwanka da ɓangaren chart. So ka yi searching Popcat, sai aka ce maka me? Sai ka koma signal ɗinka. Bayan ka zaɓo Popcat, sai aka ce maka me? Aka ce maka short za ka yi. Gashi nan inda aka ce mana short, sai aka ce mana entry, sai aka ce mana on market. Kaga ba limit order bane ba kenan. Aka ce mana short on market. Gashi nan, sai ka mai da nan market, cin da nan limit ne, sai ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai, sai ka maida shi market. Idan ka maida shi market ɗin nan, gashi nan, sai ka ja kuɗinka, adadin kuɗi nawa za ka shiga da shi. Ok, USDT nawa, percentage na account ɗinka nawa. So za mu koma nan, sai aka ce mana me? Sai aka ce mana mu yi amfani da, gashi, risk 5% of your capital. Ka yi amfani da 5% na account naka. Ok, percentage nan kenan. So 5% wajen nan ne, gashi nan 5%. So sai mu maida shi ne, sai mu maida shi, ba mu yi amfani da 25%. 25%, ok.
Mun maida shi 10%. Za mu yi amfani da 10% ne. So sai ka danna me? Sai ka danna sell. Direct kana danna sell, odanka za ta shiga. Gashi nan sell short. Ok, mun yi clicking. Sai ka danna confirm. Wannan preview ne na odanka, gashi nan. Mun danna confirm. Market order ne, instant order, gashi ta buɗe mana. Gashi nan order mu ta buɗe. Popcat mun yi short ɗinsa, ga PNL ɗinmu yana buga mana yanzu, gashi nan yana buga mana minus $42. Cikin bracket na gaba gashi nan minus 0.47%. Wannan minus 0. Wani abin ɗin da yake bugawa na cikin nan shine in percentage loss naka. Idan profit ne zai buga maka green, shine yake buga maka mai percentage na profit naka da loss naka in percent in USDT. Nan wajen gashi nan yana buga mana minus na minus 147. Okay, so wannan shine haka zaka batta, ka je ka seta stop loss da take profit naka. Yadda zaka seta stop loss da take profit, wato rage asara kenan, idan an ci gaba da baka asara har ta kai ga wani percentage, ta kai ga wani mataki, a cire ka a bar maka asarar, haka ta ishe ka. Ko kuma TP naka. TP shine yadda zaka seta ribarka idan wannan farashin wannan coins ya kai wani mataki, a ɗauka maka a ribanka, a ɗauka maka profit naka. So shi future trading ɗan baiwa ka sani, both buy da sell duka profit ne. Illa iyaka abin da ake so, idan sell ka gano kai analysis zai yi, ka je ka yi selling. Idan buy ka gani, ka je ka yi buy. So wannan shine. Yanzu stop loss ɗin mu an ba mu ita, gata 1.2799, sai ka haddace ta, 1.2799 stop loss kenan. Sai ka shigo. Idan ka shigo nan, sai ka taɓa mai, sai ka taɓa kan set TP and SL, gashi nan nan, sai ka taɓa kai. Idan ka taɓa haka, gashi nan, nan wajen shine wajen da zaka saka stop loss na ƙasa, stop loss. Nan shine wajen da aka sa take profit, TP. Wannan shine. Nawa ne stop loss ɗinmu? Stop loss ɗinmu 1.2799. Sai ka saka ana 1.2799. Ok, gashi nan. Idan farashi ya zo wannan 1.2799 ɗin, ga loss ɗin, expected loss da mu samu 2037 loss minus 23%, 23% na abin da ka shiga da shi. Wannan shine. Sai ka saka mai, ka saka TP. Ita ma TP ɗinmu ga ta nan, kamar yadda aka baka a cikin analysis, aka baka data 1.1495, 1.1495, 1.1495. Sai ka saka ta a wajen TP, 1.1495. Idan kasuwa ta zo ta yi hitting na TP naka, ta zo wannan farashin kenan 1.1495, ga profit naka 7090 USDT, ga percentage na profit naka 80% na capital ɗin da ka buɗe position ɗin nan da shi. So wannan shine yadda ake seta stop loss da take profit. Sai ka danna me? Ka danna confirm. Ka yi confirming. So yanzu automatic market tana zuwa tana hitting na target ɗinka ɗaya a cikin biyun nan, ko TP ko SL, za ta cire ka. Profit TP, SL asara. Sai ka tafi mai chart. Ba mu nuna muku a cikin chart ku ga. So a cikin chart idan ka shigo yanzu, gashi nan, nan shine wajen da muka yi mai entry namu. Wannan shine entry namu, wajen da muka shiga market.
Muka yi me? Muka yi short ɗinta, wato mun yi selling, muna tunanin zai iyo ƙasa ne, zai iyo ƙasa haka. Okay, muna tunanin zai iyo ƙasa ya zo shi nan wajen. So ga me? Ga SL ɗinmu nan a sama wannan wajen. Ok, nan wajen shine SL namu. Ok, shine SL namu. So kasuwa muna tunanin za ta gangaro ne ta iyo ƙar haka. To wannan shine yadda ake buɗe position a future trading. Ba mu yi back. Ok, mun koma ɓangaren trade. Ga shi nan har yanzu yana buga mana minus. So ke rufe position a future trading. So rufe position a future trading, kamar yadda kuka gani, mun buɗe position, wato mun yi selling ɗazu na Popcat. So da fari za ka shiga cikin Bybit naka. Ba mu tafi cikin Bybit namu. Bayan ka shigo cikin Bybit naka, sai ka ga a riba, ka samu riba sosai ko ka samu asara sosai. So ka samu riba sosai ko ka samu asara sosai, ba za ka tsaya har sai an yi hitting TP naka ko SL naka ba. Manual closing kenan, shine manual closing, za ka rufe shi da kanka a current market price. So yadda ake yin wannan rufe manual position shine za ka zo ka danna nan wajen close by. In ka janyo ƙasa, gashi nan close by. Idan ka zo ka danna close by ɗin nan, okay, close by. So gashi nan, idan duka position ɗin kake so ka rufe, kawai sai ka danna confirm. Kawai shi kenan, position ɗin nan ya rufe maka. Amma a riba kake, in ma asara kake, kai ka jiyo, kai deciding a lokacin za ka rufe position ɗin. Maybe bacci za ka yi kake tunanin, ko kuma ka gaji da jira ba a je TP ɗinka ba, ba a je SL ɗinka ba, ko kuma ka ji wani news da zai sa ka rufe wannan position ɗin. So haka dai za ka zo ka rufe. So wannan shine. Idan ba duka kake so ka rufe ba, kana so ka rage adadin position ɗinka ne. Misali, ka ci riba ne, ka ci riban 20 USDT, target ɗinka kuma 50 USDT ne. So sai ka zo ka danna 50%, ka rufe rabin abin da ka shiga da shi. Ka danna me nan 50%. Idan ka danna 50%, wato zai rufe maka 50% na wannan position ɗin, zai raba biyu ya rufe maka 50%. Still dai position ɗinka yana nan. So wannan shine, har ya je ya taɓo TP ɗinka ko SL ɗinka ta avoid rasa profit. Maybe lokacin da yake buga maka 20 USDT profit, idan an jima zai iya dawowa yana buga maka 5 USDT profit, kaga ta ragu, har ma ka gaji ka rufe wannan position ɗin. To gudun haka sai ka rufe 50%. Yadda aka rufe 50% ɗin nan, kawai sai ka danna confirm. To yanzu mu duka za mu rufe, ba mu danna 100%, sai ka yi confirm, shikenan ka rufe wannan position naka haka. So ku danna mana subscribe, sai kun ji mu a bidiyo na gaba. Thank you all.